Ana wata sai ga wata, yanzu yanzu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Shi dai wa'annan 'yan ta'adda sun kai hari ne a wasu ƙauyuku, inda suka zagaye wannan ƙauyuku. Duk wanda ya yi yunƙurin zai fito daga wannan ƙauye, za su sa bindiga su harbe shi. Sannan kuma wa'inda suka tsaya a cikin wannan gari sun kuma banka magarin wuta. Wa'inda kuma suke tsakiyar garin su kuma sun shiga da 'yan ta'adda ana kamo su, inda suka koma bayan gari suka kunna wuta, sannan suka dinga ɗaukar mutanen nan da ransu suna jefawa. Wanda ya fito daga cikin wutan nan, sannan kuma su ɗauke shi su harbe shi da bindiga take yanke. Haka suka dinga yi. Wani kuma a dinga saran naman shi yanda ka san an yanka sa akwata. Haka suka dinga kashe mutane, wulakanci kala kala, da wanda ka taba gani da wanda baka taba gani ba, da wanda ka taba jin labari da wanda baka taba jin labari ba. Haka yan ta'addan nan suka dinga yi wa mutane a jihar Zamfara. Abinda zai baka mamaki shine, yanzu a Najeriya da zaka buɗe baki ka ce babu gwamnati, to sai ka ga kawai yan sanda sun taho cikin baƙaƙen kaya, ana jiniya, an zo gidan da kake zaune, an ce wai kai ka ce babu gwamnati. To a lokacin za a nuna ma lalle akwai gwamnati, amma fa ta zalunci, kuma gwamnati mara amfani. Sai ga yan sandan sun kama ka, sun yi cuku-cuku da kai, ina za a kai ka ofishin yan sanda a dinga dukan ka, ai ta duka, ai ta duka. Bayan an gama dukan ka, sannan a miƙa ka kotu, a ce an yanke maka hukuncin shekara 1 ko shekara 2 gidan yari, domin ka me? Ka ce babu gwamnati. To amma gashi an zo ana zalunta ka kuru-kuru, ana ɗaukar faifan bidiyo ana yaɗawa, amma kuma gwamnati bata ɗauki wani mataki akan haka ba. To amma kuma ka fito ka ce babu gwamnati, sannan kuma an kama ka an maka wulakanci, to sai ka rasa ina ne zaka sa ranka. Yanzu abin da ke faruwa a Najeriya shine, da ma mulkin soja muke ciki, to da ma mun fi gode ma Allah cewa lalle mulkin soja ne, mun san da ƙarfi ne ya kwaci wannan mulki, ba zaɓen shi aka yi ba. Domin irin wulakancin da 'yan ta'adda suke ma mutane a Najeriya, to ko da ba gwamnati, iya abin da za su iya kenan, domin gwamnatin da ke kwai ba ta amfanin komai ba a wajen 'yan ƙasa. Ko da wani lokaci wannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da dama 'yan Najeriya sukan fito su yi kiraye-kiraye cewar lalle ya rage kuɗin fetur, sannan tsadar rayuwar da aka ciki ta riga ta yawa, amma shugaban ƙasar Najeriya kwata-kwata baya jin kira. Sanadiyar haka a kwanakin baya har talakawa sai da suka fito suka yi zanga-zanga, inda suka nuna cewar lalle wahalar da suke ciki ta yawa. Maimakon ana ganin cewa idan an yi wannan zanga-zanga lalle za a samu sauƙin rayuwa 100%, komai zai sauka. To amma kuma ina, abin fa ba sauka yi ba, inda bayan an gama zanga-zanga take yanke aka ƙara mai kuɗi, sannan farashin abubuwa ya ci gaba da hawa. 'Yan zanga-zangan kuma da aka kama a wannan lokacin aka je aka ɗire su, sai da suka kimanin watanni uku uku babu ci babu sha, sannan ba wanka ba aski. Lokacin da aka fito da su, gaba ɗaya 'yan zanga-zangan nan sun rame yadda ka san kuɗin guzuri, wasu kuma sun yi kama da mahaukata, wasu madaidai tsayuwa a kotu ba sa iya yi. To a lokacin ne mutanen arewacin Najeriya suka fito suka yi wa gwamnatin Tinubu ca cewa lalle fa lokacin zaɓe na gaba fa ba za a zaɓe shi ba, tunda ya yi wulaƙanta 'yan arewa. To tunda ya ga haka, daga nan sai ce wa'annan yaran yanzu ya yafe musu, a sake su. Kaga ba fa dan Allah ne ya ce a sake su ba, dan an ce ba za a zaɓe shi ba nan gaba. Kuma kowa ya san wannan abin da shugaban ƙasa ya, kowa tabbatar cewa abin kunya ne, domin a matsayin shi na shugaban ƙasa yau ko ba mulki yake ba, an san ya fi ƙarfin wa'annan yaran, ya fi ƙarfin iyayensu. Bai ma kamata shi a ce ya tsaya yana shari'a da su ba. Yau kai ko Dangote da ya fi kowa kuɗi a Najeriya, da shi ne aka ce yau ya kama wa'annan yaran ya tsare su ba tare da sun mushi laifin komai ba. Mu mun san in dai shari'a ce za a je a yi, shari'a ce za a je a yi, iyayen yaran su an so su a wajen kotu, mu mun san ba za su iya ba, saboda yanzu shari'ar da ake ba ta Allah ake yi ba, ta waye ka sani ne, waye ya san ka, kuma nawa ka bayar, nawa za a baka. Haka ne shari'a take kasancewa. Matukar baka da kuɗi, yanzu ba wai magana gaskiya ake ba idan an je kotu, a'a, ana magana ne kawai ta kuɗi, ta waye zai tsaya maka, sannan kuma wa kake da shi. Kawai abin da ake magana kenan yanzu, ba magana ta gaskiya kenan. Domin da menene, da ana magana ta gaskiya ne, irin wannan ɓannar da 'yan ta'adda suke saka mutane suna kashewa ba gaira ba dalili, mu mun san da tuntuni an kamo su an yi maganin su. To amma menene, ga sun an basu kullum suna wulaƙanta jama'a. Sannan kuma idan ka fito ka ce an zalunce ka, kuma sai 'yan sanda su ma su ƙara kama ka, su ƙara tusa ka cikin bala'i. Kullum abin da muke fama da shi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Bala'i ya zo. Wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba, saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari, sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa.
Ana ta magana wai Soja Boy ya ji yaron goma mata ya bidiyo da su, ya yi hoto da wata tsirara tsirara. To ni mutane mamaki kuke bani wallahi.
Kowa dai ya san Soja Boy ɗin nan dai mutumin kirki ne, ko kuma mutumi na Soja Boy. Ga ka da kamala Alhaji, ga ka da mutunci, ka fito daga Sokotawan Shehu ko garin Sokoto. Kowa ya san ku, ya san ku da addini da kamun kai. To mutane wai suna ta surutu akan kawai ka je ka kinkimi mata, ka yi bidiyo, ka yi hotuna da wasu tsirara tsirara, ka siyatan ariyatu. Na ce to ai mutane ne ba su fahimta ba. Shi Soja Boy ɗin nan fa minding business ɗin shi yake, ko a gaskiya in mutumi na. So ni abin da ma nake tunani, abin da baku fahimta ba shine wataƙila wayannan yan matan ma da Soja Boy ya je bidiyo da su ya rungume sai ya ɗauki wasu a cikin su, wataƙila ma yan uwan shi ne, kannan shi ne, wasu da uwansu ɗaya. Dan ba yadda za a yi Soja Boy da mutuncin shi da darajar shi ya je ya ɗauki 'ya'yan mutane yana rungumar su a social media, kannan wasu, sai dai kannan shi ne. Ni abin da ma na fi kyautata zato kenan. To amma bar shi ma misali ma ba kannan shi ba ne ba, a bar shi ma misali a can suka da su wani wani gurin. To ni abin da nake gani, Soja Boy mutumi na, kowa gaskiya ba Soja Boy, ka san waƙa ta yi daɗi gaskiya. Wannan waƙar da kai na san da a cikin promotion ne na waƙar, amma wai mutane suna ganin wai kamar yadda aka ɗan yi amfani, aka ɗan bi siga wajen pushing ɗin waƙar, wai kamar ya saba da al'ada ko addini. To mutane ba ku gane ba, shi Soja Boy ɗin nan fa kuna jin fa Soja Boy in kuka wasa fa sai an harbe ku. To soja dai a ɗan taimaka mutumi na, ka ga ka da kamala Alhaji, ka iya kwalliya, ka iya wanka, Soja Boy. To ni abin da nake gani shine tunda al'umma sun ce wai kaza kaza kaza, me zai hana next time, tunda kaga wannan bidiyon an ɗan yi runguma runguma, an ɗan yi waye waye da sauransa, har an ɗan ɗauke su a hannu. Amma wannan da ka ɗauka siririyar nan, wannan siririyar da ka ɗauka gaskiya soja wallahi tallahi ka mafi gama da ita da kake kime ta. To next time dai ke yan matan nan ina ganin kamar da ba ku bari a ɗauke ku ba ko a taɓa ku, saboda nan gaba. Eh, kun san shi soja bai fa ruwa ta riga ta sha, shi ya ɗan tara yan canjinsa, kuma ku mata ne aure za ku yi. To kun ga yanzu a ji a ɗauko wannan. To ban dai sani ba dai, kamar da na faɗa dai ko yan uwan shi ne ku. Eh, tunda na san ba zai je da mutuncin shi da darajar shi ya je ya ɗauki 'ya'yan wasu ba ya sa sa a social media yana rungumar su. Soja Boy namu, saboda haka gaskiya ya kamata a ce wato mutumi na Soja Boy, yadda kake da kamala kake da mutunci, Alhaji, ka da yan canjin ka Soja Boy, ya kamata sai a ɗan canja pattern ɗin pushing ɗin waƙar. Kuma insha Allah za mu ci gaba da sauraron waƙoƙinka, za mu ci gaba da subscribing a channel ɗinka. Jama'a da Allah ku je ku subscribing a YouTube channel ɗin shi, handles ɗin shi, waƙoƙin shi, a je a streaming ɗin su, eh, ya samu massive stream, okay, ya samu a mai sosai sosai, ya samu abin da ya kamata da Allah da Annabi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara ɗaukaka mu baki ɗaya, kuma Allah ya shirya mu shirin addini. Soja Boy, ina yin ka da Allah next time in za a yi bidiyon nan, tunda yanzu an ɗan haɗe, to next time sai a ɗan ka gane ai, sai a ɗan rabi. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ka fata alkhairi.
Bala'i ya zo. Wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba saboda tarwai bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari, sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa, ana saran ɗan adam naman jikinsa yana buɗewa. Sakku dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayan Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa. Ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so ne yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi. Ka ga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, tsara mai bullet, tsara mai harsashi, kuma ya tsara mai. Mutane suna magana ana ji, suna ɗaukar bidiyo ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, malam muna neman ka. To idan na zo ku haɗe ni, wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifin sa ne ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka ne suke yi ba. Yanzu haka da muke nan wurin, mutane suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai masu. Wani ɗan uwa na lissafa min duk abin da na faɗa, Duk abin da nake sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kwakwafi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogo Gide. Ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba, ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Ɗan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya, a sa bindiga harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Sai to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a, in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana. Wannan a fili yake. Wannan ba ma abu ba ne wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a,